Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jigo a jam'iyyar ADC ya bayyana cewa APC ba da ƙarfin da za ta kayar da gwamna Ademola Adeleke a jihar Osun. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wani jigo a jam'iyyar ADC kuma mawallafi Dele Momodu ya bayyana cewa babban zaɓen gwamnan jihar Osun za ta gudana ne a ranar Asabar ba fafatawa ce kaɗai tsakanin gwamna Ademola Adeleke da jam'iyyar APC ba, sai dai tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Mamadu ya bayyana hakan ne a ranar Laraba yayin da yake bako a shirin Politics Today na Channel Television, yayin da ake sauran kwanaki kaɗan a gudanar da zaɓen gwamnan jihar Osun a ranar 15 ga watan Agusta na 2026. Zaben na zuwa ne a cikin yanayi mai zafi yayin da gwamna Ademola Adeleke ke neman samun wa'adi na biyu akan mulki. Dan takarar APC Bola Oyebamiji na daga cikin manyan abokan hamayyarsa. Sai dai Mamadu ya yi iƙirarin cewa APC ba ta da ƙarfin siyasa da za ta iya fafatawa da Adeleke a jihar, yana mai cewa ainihin abin da ke gwabzawa shine ƙarfin Adeleke da kuma tsarin gwamnatin shugaba Tinubu a siyasar Osun. Yaƙin da ake yi a Osun ba fafatawa ce tsakanin Adeleke da APC ba, fafatawa ce tsakanin Adeleke da shugaba Bola Ahmed Tinubu. APC ba da ƙarfin da za ta iya fafata da Adeleke a Osun, kowa ya amince haka, in ji Mamadu. Ya ƙara da cewa duk da hayaniyar siyasa da jam'iyyar APC da magoya bayanta za su iya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe, hakan ba zai sauya masa ra'ayin cewa Adeleke na da ƙarfi sosai a siyasar ba. Za su iya yin duk irin hayaniya da surutu, amma ba za su iya gaya muku a yau cewa har ma fadar shugaban ƙasa ta san hakan. Ina da abokai da dama a APC kuma sun san cewa ba za su iya yin gogayya da Ademola Adeleke ba. Mamadu ya ce saboda haka zaɓen Osun zai zama wani muhimmin gwaji ga tsarin siyasar shugaba Tinubu a jihar, musamman yadda gwamnatin tarayya da APC za su iya tunkarar ƙarfi da Adeleke ke da shi a tsakanin masu zaɓe. Ana sa ran zaɓen zai kasance cikin saurin ganin yadda Adeleke ke neman komawa kan kujerar gwamna a wa'adi na biyu, yayin da APC ke fatan yin amfani da ƙarfin jam'iyyar a tsarin gwamnatin tarayya wajen ƙwace mulki. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.